Nasallallahu al'afiyata wassalama. Don haka a gurguje, kada in tsawaita, na ba da kyautan dai alamomi guda biyu. Ragowa da mun faɗi ba a cikin wannan dogon karatu namu tsawon kwana 27 da aka yi karatuttuka, afuwan, kwana 25, tunda ana saura azumi, fara azumi kwana 2 ne ko kwana 1, afuwan. Haka kwana 25 kenan. Wannan karatu da muka yi da wannan inda muka tuƙe, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana kurakuranmu na rashin bama, na faɗi tun baya, rashin bama wannan sura mai albarka haƙƙinta. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana wannan tarin rashin karatu da yake damunmu da tarin rashin himma da yake damunmu, domin rashin himma ne da rashin karatu ne shi ya kai ga wannan sura mai albarka ba mu ba ta haƙƙinta ba. Idan da a ce muna yin karatu yanda salafawa ke yin karatu, to da kusan kowa a cikinmu za a same shi yana kuka ne. Saboda me? Saboda bai san littafin Allah ba shekararsa 60 ko kuma 50 ko 40 ko 30 ko 25, amma duk rayuwarsa a ce bai iya yin bayani dangane da abin da aka saukan mai. Dastur, constitution da aka saukan maka baka san shi ba. Amma za ga wani ya kware cikin wani abu wanda ba littafin Allah ba da sunna, ya ma fi kowa iyawa, kuma wannan bai damunsa saboda kaya ne na duniya. Don haka akwai baƙin ciki ga duk mutumin da yake da hankali, ko mun ƙanƙantarsa ko mun girmansa, idan ya kalli halin da ake ciki na rashin karatu da karatun addini bai da kima a wajen al'umman musulmai, a daidai lokacin da zaka ga mutum ba a cikin musulunci aka haife shi ba, amma ya shigo musuluncin har ya je karatu, ya san addinin sama da in ka kasa musulmai 100 sai ka samu ya ɗaran ma 80 cikin 100 sanin addinin. Yana daga cikin alamatu as-sughra zuhuru shirki, samuwan shirka a ban ƙasa. Akwai shirka yanzu ko babu? Akwai shirka. Har wanda yake ikirarin shi musulmi ne kuma yake ikirarin shi ahlus sunna ne, sai ka tarar da shi yana yin ababe waɗanda ake danganta su zuwa ga shirka, ba don komai ba sai saboda rashin ilimi. Ba abin da ya jawo haka sai rashin ilimi. Ga Abdullahi dan Abbasin radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin al-Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, sa'annan yana cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, kuma ya inganta atharin cewa Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, bancin zunzurutun karatun da ya samu tsakankanin sahabbai ridwanullahi alaihim, sannan da koyi da karatun da ƙoƙarin sanya karatun cikin aiki, ya zamanto cewa wata rana Zaidu ɗan Thabit, mahaifiyarsa ta bar duniya, sai ya mata sallah. Bayan ya mata sallah, sai ya kama hanya zai wuce bisa kan dabbashi. Abdullahi dan Abbas shi ya kama akalan, ba dan komai ba don ya ƙara biyayya ga malam, don gobe in an je a zuba mai hadisai ta masu yawa. Sai ya kama akalas, sai ya ce, "Ah, haba Abdullahi ibn Abbasin, kai kana daga cikin gida mai alfarma, alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce kana jan dabban Zaid ibn Thabit?" Sai ya ce, "Hakaza umirna an naf'ala bil kubara." Mu manya masu karatu, malumma, haka aka ce mu riƙa musu. Abdullahi dan Abbas, ka kumanta, sahabi ne, sahabi ne. Amma ku duba yadda yake tattalin ilimin, ba san da ake karatu ba, amma yana ta gyaran hanya, yana ta gyaran hanya, yana ta gyaran hanya.
Ba don komai ba, saboda gobe in ya je a masa karatun. Yake faɗi da kansa, yakan je wajen Zaid ibn Thabitin ya zauna a ƙwar gida, ya kashingida nan, ya ta zama. Idan Zaid ibn Thabitin ya fito a karatu, in bai fito ba ya gama duk abin da zai ya kama hanyar sa ya wuce gida sai gobe, ko ƙwanƙwasa masa ba zai yi ba. Saboda hadithi ya zo cikin Al'adabul Mufrad na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithin Anas ibn Malik, yake cewa kanat abwabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tuqra'u bil adhafiri, cewa ƙofa Annabi alaihi salatu wasallam, ƙofofin gidansa, ɗalibi bai zuwa gan gan gan, ana kwankwasawa ne da ɗan kan kumba haka, saboda ka a takura ma Annabi, gyaran hanya don a samu karatu. To mu yanzu ba ma gyaran hanyar ba, malami ya yadda ka taka shi ya maka karatu, amma ba za ka yi ba. Malamin ya yadda ka taka shi, amma ba za ka yi karatun ba, ko in ce ba za mu yi karatun ba. Rashin himman ta kai duk inda ta kai. Akwai wata mata da nake buga misali da ita, sunanta Karimatu bintu Ahmada Almaruziya rahmatullahi alaiha. Mace ce, amma fa ba na tsammanin a duniya yanzu, a yanzu dai ban tsammani a duniya a yanzu akwai wani namiji da zai iya bugan ƙirjin cewa ya kai ta karatu. Bai isa ba. Malamar Al-Khatibul Baghdadi ne, ya faɗi cikin Tarihul Islam Wafayatul Mashahiri wal A'lam, sannan ya kawo tarjamata cikin Tazkiratul Huffazi, yake cewa Khatibul Baghdadi da kansa yake cewa ya je wurinta, afwan, Imam Zahabi cikin Tazkiratul Huffazi nake nufi, yace ya je wurinta ta mai Bukhari cikin kwana 5 saboda tsabar himma. Bukhari min gilafin ila gilafin cikin kwana 5. Mace shekaranta 100 tana ba mutane karatu, ko aure ma bata samu daman yi ba har ta bar duniya. Wanda namiji ne zai iya bugan ƙirji haka? Wanda ma wani karatun da yake so ya yi, yana so ne ya gama ya samu kuɗin sama ya yi auren. Duk wanda kaga yana tara kuɗi, daga gida sai mace sai mota. Amma maganan karatu babu. Ka je ka duba cikakkiyar tarjamanta cikin Al-Muntazam li Al-Muntazam na Ibnu Al-Jauzi rahimahullahu ta'ala. Ka je ka duba ka ga tarjamarta, ka ga wace ce ita, za ka amfana. Kuma in baka yi niyan fara karatu ba, za ka fara. Ina nufin karatun addini ne. Shi karatun boko, ko an saka ko ba a saka ba, dole ka yi, saboda nan ake dan samun abin duniya. Dama wannan dole ka yi. A shi karatun addini wanda sakamako biyu, tudu biyu, duniya da lahira, amma ba wanda ya damu da shi, ya zama miskini. Addinin nan yana buƙatan mazaje, bai buƙatan dolaye. Musulmai ba dolaye ba ne, babu musulmi soko. Sai dai a wannan zamanin, zamanin da ake gab da busa ƙaho, kamar yadda ya zo cikin hadithin Hudhaifa ibn Asidin radiyallahu ta'ala anhu, da zarar an samu al'alamatul kubra shine sai maganan busa ƙaho. Annabi ya faɗi kamar yadda yake cikin Tabarani Saghir, yana cikin Musnadul Imam Ahmad rahimahumallahu ta'ala, cewa da zarar alama ɗaya ta bayyana, to kaman al'alamatul kubra al-khuruzatul manzumatu ne, haka yake a riwayan Ahmad. Wato kaman ka ce wani zaren lilo ne da aka jeranta masa tsakiyoyi, ko kuma ka ce kaman wata jigida misali, wanda tana tsinkewa, ƙwallo ɗaya na faɗowa, Mai sauran za su yi shar za su biyo sauran. Haka alamat ɗin nan shar za su zubo. Da zaran Dajjalu ya bayyana, ita ce babbar alama da za ta fara faruwa a ban ƙasa wanda ya saba ma al'ada. Ba ganin Dajjalun shi ya saba ma al'ada ba, saboda mutum ne. A'a, ababen da ya zo da su su ne suka saba ma al'ada. Daga shi sai kaza, sai kaza, sai kaza, an gama wannan babi. Daga nan sai bayyanan hayaƙi. Daga nan sai fitowan rana daga maghribuha. Daga nan kowa ya gane duk wanda ya tuba ba za a amshi tubansa ba, sai khurujud dabba. Daga khurujud dabba sai khurujun nari, fitowan wuta ta kada mutane ila mahsharihim. Wanda wannan yana da buƙatan dogon karatu, shi yasa ban ma taɓa babin ba, sai in Allah ya kai mu shekara mai zuwa ko kuma an samu wani shi ya taɓa babin, ya karanta ma mutane bala'in da ke cikin babin nan. Walalla kilan aka karanta maka, mutum ya ɗan gyara ya fara yin karatu da taimaka ma addinin nan, ko dai taimaka ma addinin da jinin jikinka da ƙwaƙwalwa, saboda Allah ya maka ƙwaƙwalwa da zaka iya karatu, ko kuma taimaka ma addinin da dukiyarka ta hanyar samar da kyakkyawan labiri da mutane za su taru su yi karatu a ciki. Yanzu sai ka samu wato diwani na karatu, amma sai ka tarar da duk littattafan boko ne a ciki. Ba wanda zai iya bugan ƙirji ya ma mutane diwanin addini. Nan kaka je da nisa, nan jami'a da muke da ita ta Kaduna, KASU, ka je ka diba gefen maraji da suke da su na gefen addini, za ga bai fi shef ɗaya ba. So addini ya dawo wani maraya, ya zama maraya wanda yana bukatan kowa ya tashi, kowa ya san cewa muhimma ce ta zamuniya, qadiyya ce ta zamuniya, ta shafi ni, ta shafe ka, ta shafi babba, ta shafi ƙarami, ta shafi mace, ta shafi namiji. Ba wani abu ne da ya shafi a wannan harkar su malam ne. Zaka gane kure, harkar su malam ne. Wane ne bai son ya kwashi daɗin da hadisai suka zo da su dangane da ilimi? Da kuma an yi magana aljanna, ka buɗe babban bakinka ka ce Allah ya sa da ku a ciki. Amma kuma in aka zo fagen yi ma addinin aiki, ba ruwanka, bai shafe ka ba. In kaga mutum ya yi ruwa ya yi tsaki, to abin da ya shafi a tara kuɗi ne, amma ba zai yi ruwa ya tsaki ba a cikin abin da ya shafi addini. Wannan na su malam ne, su malam wahalallu. Wane ne ababen da suka zo na cikin hadithi bai so su shafe shi? Kai baka so ka shiga cikin khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, hadisin Usman Ibn Affan? Baka so cewa wanda ya fi alkhairi a ban ƙasa, komin yadda kake ganin shi kai a wurinka kaskantacce, Annabi ya ce shi ya fi kowa alheri matsawar zai koyi ƙur'ani ya koyar, ya fi kowa alheri. Shi kai baka son garaɓasan ne? Shi fa ɗalibin ilimi har wani agaji yake samu min sab'i samawat, shine mala'iki ya sauka ya shimfiɗa masa fiffike ya hau bisa kai a wuce da shi. Ka gani ko baka gani ba, mu mun yi imani tabbas mala'ikun suna sauka su shimfiɗa fiffiken ɗalibi ya hau kai. Yana cikin hadithin Abu Darda, kuma hadithi ne ingantacce wanda Suyuti ya tattara hanyoyin, Alhafiz Ibn Abdul Barr ya tattara hanyoyin hadithan, hadithi ne ingantacce. Wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi yarda da abin da yake yi. Kai hatta alhitanu fil bahri, manya-manyan kifaye da kankananan su suna ma ɗalibin ilimi da malan salati. Hadithi ne ingantacce, yana cikin Musnadul Imam Ahmad da cikin Sunan na Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan na Ibn Majah, yana kuma cikin Sahih na Ibn Hibban, yana cikin muqaddima ta Musnadud Darimi. Kai baka san wannan ne? Wanda fa bai san addini ba, Allah ce mai yi makaho ne, jaki ne wannan mutumin. Wanda bai san addini ba jaki a sunansa, Qur'ani ya faɗi.
Sannan kuma Allah ya ce masa makaho a wani wuri. Faman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Da dai ba yadda za a yi mutumin da ya san cewa tabbas abin da aka saukan maka kai Annabi Muhammad shine gaskiya, ba yadda za a yi zama ɗaya da makaho, jahili kenan. Sai aka kima ce masa jahilun, aka ce mai makaho. Inna ma yatadhakkaru ulul albab, saboda an san akwai iri na, akwai irin ka waɗanda za mu iya cewa ba mu yadda ba. Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Wannan muna magana da masu hankali ne, banda marasa hankali. Dan mara hankali ba zai gane wannan rahoton na Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Tulin hadisan da ake da su cikin sunna da tulin ayoyin da ake da su cikin Qur'ani waɗanda suke ishara zuwa ga ilimi, ya ishi mai hankali ya fara neman ilimi. Shi ilimi da kaɗan kaɗan ne, ba wai rana ɗaya kawai za ka je dole sai an ma Bukhari yanzu min awwalihi ila akhiri ba. La, waɗancan dakkan mazaje ne, yanzu an lalace. Ka ɗauka hadisi ɗaya, hadisi biyu kana haddacewa, ba yaro ba babba. Ilimin addini ba ruwan shi da cewa ka tsufa, ba yaro ba babba, kowa ya zo a taro a yi. Saboda iyakar dagewar da za ka yi wajen neman ilimi, iyakar girman da za ka samu a wajen Allah. Domin iya iliminka iya girmanka wajen Allah. Amma ilimi wanda ake aiki da shi, alhikmatu tazidu sharifa sharafa wa tarfa'u al-mamluka hatta tujlisahu majalis al-muluk. Athari ne wanda ya zo ta hanyar Al-Hasan al-Basri zuwa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Al-Hafiz ibn Abd al-Barr ya kawo shi cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, sannan Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo shi cikin Al-Faqih wal Mutafaqqih, ya kawo shi ma cikin Al-Jami'u li Akhlaq ar-Rawi wa Adab as-Sami', yana kuma cikin Al-Hath ala al-Hadithi, yana kuma cikin Ad-Du'afa na Ibn Hibbana, yana cikin Al-Kamil na Ibn Adi. Duk da hadithi ne wanda Suyuti ya da'afa shi cikin Al-Jami'u Saghir, kamar yadda Al-Askari ma ya da'afa shi, saboda akwai wani wai sunan shi Amr ibn Hamzata, suka ce wai da'ifun ne, yana da rauni gidan hadisi. To amma karanci inji Al-Askari rahimallahu ta'ala, yace imma an yakuna min kalami Al-Hasan ibn Muhammad ibn al-Basri, ko kuma Ibn al-Hasan al-Basri, ko kuma maganan Anas ibn Malik. Wannan sahabi, wannan babban tabi'i, wannan Al-Hasan al-Basri yana daga cikin ɗabaka ta uku, shi kuma Anas ibn Malikin sahabi. Kowanne ne ya faɗi maganar nan cikin su, mutane ne masu ilimi, wancan sahabi, wannan tabi'i, cikin manya-manyan kuma tabi'ai, bal ma shine sayyidu tabi'ina fil Basra. Cewa hikma, shi ilimi, ƙara kambama mutumin da daman mai girma, ƙara masa girma yake. Idan kana da sarauta sai ilimin ya ƙara maka girma, idan kana da kuɗi sai ya ƙara fito da kai, idan kana da babban matsayi sai ya ƙara fito da kai, idan kai bawa nema sai ya ɗauke ka hatta tujlisahu majalisal muluk, sai kawai a ganka kana kafaɗa da kafaɗa da sarakuna. Ilimi ne, ilimi ne da wannan aiki. Don haka sun ba da lokacinsu baki ɗaya. Wannan Abul Barakati ne, Ibnul Qayyim yake ba da labari cikin Ar-Rawda, yake cewa wannan Abul Barakat kakan Ibnu Taymiyya, yake cewa inji Ibnul Qayyim, haddathani Abdurrahmani akhun li shaykhina Abil Abbasi Ibnu Taymiyata, yake cewa haddathani abi Abdul Halim, babana ya bani labari, ya ce idan babansa ya tasamma shiga ban ɗaki, to zai shiga ban ɗakin, yana cikin ban ɗakin zai ce mai, kai, iqra alayya kitaba fulanin warfa sautak, karanto min littafi kaza saboda lokacinsa ne ya kamata in karanta shi, amma ga bayi kuma Dole sai na shiga bayi. To amma yana bayin zai ce karanto da ƙarfi ka ɗaga min sautinka, saboda ya riga ya tsara waɗannan awannin nasa. Da ya fito daga bayin nan kila an shiga kuma sabon littafi da ya kamata ya muraja'a ya karanta. Wannan kakan Ibnu Taimiyya ne, uban Abdul Halimi, baban Ibnu Taimiyya, Abul Barakati. Wai a bayi ma ba za a ɗaga ƙafa ba, saboda lokacin karanta wani littafi ne, ga lalura. Don haka lalurar ta ba za ta shafe shi ba, wannan lalurar ba za ta taɓa mai lokaci ba. A bayan kun kula yanzu wani yadda yake ba ƙafarsa kima wajen goge kaushi awa ɗayan da zai yi a bayi, ilimi bai samu wannan daraja ba. Ya lait a ce kaushin nan da zai goge na ƙafarsa minti 30 za a ɗauka yana goge kaushi, ya ba kaushin ya ba ma ƙur'ani minti 30 ɗin. Na yi sallah bayan wani malami da ya zo ya karantar da mu kitabut tauhid, balarabe ne. Sai na yi sallah ta bayan shi, shi yana gabana, sai na ga balarabe ne dara daran faso a kafasa. A'a, to bayan an idar da sallah sai nake tambayan wani dan uwa, na ce, ya na ga malam duk kafarsa faso haka? Sai ce, eh, ai abin da ya faru malam bai damu da goge kafan ba, bai da lokacin tsayawa a bayi ya goge kafa. Lokacinsa kawai na karatu ne. Lokacin karatu ne. Imamu Zahabi da kansa yake ba da labari cikin Mu'jamu Shuyukhihi, yake cewa akwai malaminsa Abu Abdullah wanda ya ce yana gargaran mutuwa ne ya samu ya kwaci hadisai biyu a hannunsa. Yana gargaran mutuwa ya samu ya haɗu da malam, ba tunaninsa malam zai mutu ba, a ya za a yi a rayar da sunna. Sai da ya samu ya kwaci hadisai biyu, yana gama gaya masa na ɗaya, yana ida na biyu ya cika. Waɗannan kuma irin malumman nan suna da ɗimbin yawa. A ce maka malami yau ɗin nan ga rashin lafiya, ga shi an rasa yadda za a yi da shi, ga rashin lafiya, amma lokacin darasi na yi sai ya wartsake, ya taƙarƙaro ya zauna a gama darasin, sai ka ga da yamma yake rasuwa. Ga Abu Talibin al-Hajjar rahimahullahu ta'ala, yana gargaran mutuwa, amma sai da ya ɗalibai karatu daga safe zuwa yamma, kuma a wannan ranar shekaransa 100 da wani abu, sai da aka yi karatun da yammaci ya bar duniya. Sai da aka yi karatun sannan ya bar duniya. Ga Ibnu Malikin shi ma ran da zai bar duniya sai da ya haddace baiti guda 5 na istishadi. Ran da zai bar duniya an tsufa, an bigi auraku, an gaji, amma ba a daina ba. Ran da zai bar duniya, ka duba Alfalakatu wal Maflukun na Addalji rahimahullahu ta'ala. Ran da zai bar duniya ya ce kana kathira lin shigali wal ishghali hatta yawma wafatihi hafiza khamsata abiyatin. Ran da zai bar duniya sai da ya haddace baitoci 5. Yanzu mutum ya ware kuɗinsa ma ya sai littafi ba zai siya ba. To mutumin da bai zo neman ilimin ba, to ina shi ina siyan littafi? Yanzu a daga littafi a ce misali a ce misali Tarihul Islam volume 54, volume 54 a ce ka siya, za ka siya? Malam Hadi, nawa aka sai Tarihul Islam ɗin nan naka? Volume 54 za ka iya cire kuɗi ka siya? Amma mutum zai iya siyan firajen, ya ma zama ruwan dare. In ka ga firajen ɗin wani ƙau za ka ɗauka yana da Bukhari, kaman Bukhari bai da shi, domin Bukhari ƙaramin littafi ne wajen malumma. Ina nufin ƙaramin littafi ta fuskan siya, ba ta fuskan albarkar da take ciki ba da ɗimbin karatun ciki. Domin Bukhari duka nawa ake sai da shi? 2,500.
Amma akwai littafin da za ka ji ana hararo maka 70,000. Kuma akwai mutum na iya tashi ya nemo kuɗin cefanen da zai ma kansa na sallah, bugaggiyar shadda da mutum zai sa, da hular da zai sa, da takalmin, da kwata miliyan agogo, sai kaga kawai wata miliyan 1 tana nishi a cikin jikin shi, amma ba littafin karatu. Ga Abul Ala al-Hamdani rahimallahu ta'ala. Mai Abul Ala shi gidansa kacokan ya saida, ya sai littafi ya dawo empty handed, bai da komai. Kuma sanda aka daga littattafan za a saida, littattafan Ibn Jawaliqi bayan ya bar duniya aka zo ana gwanjansu. Yana cikin al-Dhailu ala tabaqatil Hanabila na Ibn Rajab. Da aka tara wani rukunin littattafai aka ce dinari 60. Ku dan buga mana dinari 60. Wannan karatun kamar yafi na baya. Ku buga mana dinari 60. Duk dinari ɗaya shi yake yin gram na zinari ɗigo gram 4.25. Sai ka ce sau 20 zai baka 85, 85. To nawa ake sai da gram ɗaya na zinari? Ya kai 8,000. To dan buga 8,000 so 85, wajen miliyan 1 da wani abu zai baka. Malam bai da ko sisi sanda aka daga littattafan, sai ya tuna yana da wani ƙauye a gida, tunda daman a birni malam gidan haya yake. Sai kawai ya ce zai sai littafin nan. To malam kuɗi, ya ce kuma lamunin sati ɗaya. Ya taka da ƙafa ya je ƙauyen, ana ɗaga gidan aka ce dinari 60 daidai kuɗin littafin. Ya ce ku ban kuɗin. Aka ce malam, dillalai suka ce zai wuce haka. Ya ce a ku bani kuɗin. Aka bashi, ya gangaro da ƙafa ya zo ya biya, ya kwashi littafan yana murna ya je da su gida. Malam ya samu littafi ba kuɗi, kuma ba abin da ya dame shi, cikin jin daɗi da annashuwa. Na? Ya ishe ku? Ya yi babu. To ya yi. Abinda muka yi daidai babu lada, wanda muka yi kuskure ya yafe mana. Muhimmancin babin ne ya sa na tsawaita. Sai a yi haƙuri. Na nam ni na tsaya a nan guri. Na abinda muka yi daidai ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure ya yafe mana.
Kai ne za ka gabatar da jawabin rufewa, sannan kuma shi Amir zai ba da nashi godiya.
To ala ayyi halin, kamar yadda muka yi bayani a cewa da izinin Allah tabaraka wa ta'ala a yau ne za a rufe wannan karatu mai albarka. Kuma in an kula za a ga dukkanin manyan malumma sun taru da kuma jagorori musamman na jami'a, ko kuma in ce na polytechnic ɗin kenan. Don haka ala ayyi halin, ni kusan na idanawa zan mai da abin magana hannunsu. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Ne na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya gwada mana ranar da aka fara tafsiri a wannan masallacin, wato tafsirin azumi na shekara ta 1436 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a cikin wannan masallacin har kawowa yau ɗin nan da muke cikin wannan masallaci don rufe wannan tafsiri. Bayan godiya ga Allah da ya gwada mana wannan lokacin, da suka ba da gudunmawa, musamman shi Sheikh Abdulkarim Muhammad Musa At-Tayyib, Allah ya saka mashi alkhairi. Ya yi matukan ƙoƙarinsa wajen wato gabatar da tafsiri wanda Sheikh Muhammad bin Uthman yake gabatarwa cikin wannan masallacin. To Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya kuma ƙara mashi ilimi. Da malam ya ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tafsiri. Bayan haka kuma ina miƙa godiya ga kuma Abokan aikinmu da muke tafiya a cikin wannan harka su ne ƙungiyar Maika, wanda jagoransu Malam Anas Khalifa, muna tare da shi kowane lokaci. Wakilci kuma kamar yadda muka saba gabatarwa umma kowace shekara suna zuwa na wurin suna ake haɗa kai a wannan tafsiri a cikin wannan masallacin. Akwai Deputy Amir na Muslim Umma, gashin Malam Muhammad Babu Musa, Allah kawo shi wannan yau ya rufe wannan tafsiri. Sannan akwai sakatare na Muslim Umma, Malam S.O. Suleiman, shi ma ga Allah kawo shi wajen wannan da rufe wannan tafsiri, da yan uwa dama da suka halarta wannan waje. Allah saka kowa da alkhairi, kuma Allah ba mu ikon yin aiki da abin da muka koya wajen wannan babban malami. Wato mun fuskanci ƙalubale a cikin wannan shekara na tafsiri, musamman yadda ba aka saba ba sami yadda aka yi ba, domin ana samun shigowa cikin makaranta don gabatar tafsiri. To bana kowa ya ga abin da ya faru, ba sai an gaya maka abin da ke faru a cikin wannan ƙasa ba. Yau yau ne, saboda mun samu ƙalubale, makaranta a rufe gabaki ɗaya, babu hanyar shigowa, wanda yake wannan abu ya dagula mana lissafi. Yan uwa da suka saba zuwa nan don sauran tafsiri, wannan abu ya zama musu matsala mai girman gaske. Bara duka wannan kofin abu ɗaya suke. To daga bara bayan tafsiri kuma sai muka samu jarabawa, wanda kowa riga ya san abin da ya faru a cikin ƙasar nan. To Allah ya taimake mu kuma ya kawo mana sauƙi cikin wannan lamari. Ana gab da za a warware komi da komi, har mun fara buɗe wannan gate ɗin, sai muka samu kuma abin da ya faru a Zaria, wanda yake kusa da mu ne, sai ya tsoratar da jama'a da suke zaune a cikin garin Kaduna, wanda yake ba wai yin mu ba, banda ma shi hukumar makaranta daga waje masana wato tsaro suna ba da shawarwari su ce ga abin da za a yi, wanda yake suna daga cikin wanda suka sa aka rufe ƙofa. Mun yi ƙoƙarin da za mu yi a buɗe ƙofar nan don mutane su shigo wajen tafsiri. Allah bai nufi haka ya faru ba har ran da malam zai rufe tafsirinsa. Da fatan Ubangiji Allah ya ja kwana mai kai baɗi lafiya lokacin, muna fata kuma Allah sa komai ya watsake insha Allah ta'ala. Idan aka saba gabatar da aikin alkhairi a cikin masallacin, za a ci gaba da yin shi. Yasa ko da Sheikh Muhammad bin Uthman zai tafi America yin tafsiri, don yana can ko jiya mu yi magana da shi, kuma sun magana da malam jiya din, ko ya ce kada a zauna masallacin nan babu mai yin tafsiri. Kamar da gabatar da bayani ce muku, malam shi san malami. Saboda haka Malam Sheikh bin Usman shi ya ce Malam Abdulkarim ya zo ya zauna, Sheikh Abdulkarim ya zo zauna kan kujerar sai ba da karatu. Kuma alhamdulillah ya yi iya abin da ya daidai gwargwado, kuma Allah saka mai alkhairi. Saboda mun gode, Allah saka malam alkhairi, Allah mai jagora kuma ya kai kowa gidan shi lafiya. Wani saƙon a madadin wato shugabannin makarantar nan wanda suke muna wakiltin su ne, saboda ina isar da saƙon su ga dukkan al'umman da suke zuwa wajen wannan tafsiri. Suna fatan alheri, suna kuma yin fatan Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah saka kowa da alkhairinsa da alkhairi, Allah taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.
Shi dai Allah abin da yake so yi. Ina jin shekaran jiya na ganka.
Za mu iya tattaunawa da shi.